أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwana masu sauraron mu a wannan kafa, ina yi wa kowa gaisuwa irin ta addinin Musulunci, wa hiya tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Barkanmu da sake saduwa da ku a gidan wannan TV mai albarka mai suna Ɗariƙa TV, wanda muke kawo muku shirye-shiryenmu masu dogon zango akan abin da ya shafi addini da rayuwa. A yau za mu tattauna ne akan abin da ya shafi tsoratarwa akan ƙarya, aljazru anil kadhibi, wato tsoratarwa akan ƙarya. Maƙasudin da ya sa muka zaɓi wannan muhimmin topic domin mu tattauna a kai, gami da yanda yanzu ƙarya ta shigo cikin rayuwarmu, ta yi kane-kane, ta zama ruwan shanmu, ta zama abincinmu, ta zama jinin jikinmu. Shi ya sa muka ga yana da kyau mu tunatar da kanmu mu ‘yan uwa musulmai akan abin da muka sani. Domin Alƙur'ani yana faɗa mana, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minun. Ku tunatar domin tunatarwa tana amfanar da mumini. Shi ya sa muka ga yana da kyau mu tattauna akan wannan muhimmin topic wanda yake magana akan aljazru anil kadhibi, wato tsoratarwa akan ƙarya, gami da yanda yanzu ƙarya ta shigo cikin rayuwarmu baki ɗaya, ta yi kane-kane. Rayuwarmu a ɓangaren kasuwancinmu, rayuwarmu a ɓangaren auratayyanmu, rayuwarmu a ɓangaren social media da sauransu. Ɓangaren abin da ya shafi kasuwancinmu, yanzu mutum zai je kasuwa yana so zai siya wani kaya. Idan ya je kasuwa yana so zai siya wani kaya wajen shi wannan mai saida kayan, zai ɗauko masa kaya ne ya ce masa, bawan Allah, wannan mai kyau ne sosai, ka siye shi, yana da kyau, yana da inganci. Kai kuma ka ji mutum yana rantsuwa tsakaninsa da Allah, yana wallahi tallahi billahi hajiya wannan mai kyau na baki. Kuma baya ga shi ya san wannan abin nasa ba mai kyau ba ne, fake ne. Maybe ma wannan abin zai iya kasancewa bugun Lagos ne ko bugun Kano. Damuwan kawai shine ka raba shi da wannan abin. Damuwansa shine ka raba shi da wannan abin ka siya. Idan dai ka siya wannan abin ka tafi, shi dai ba ka raba shi da shi ba, bai damu da rantsuwar da ya yi a kai ba. Sannan baya ga haka, shi ma a ɓangaren kasuwancinmu, mutum zai iya zuwa zai yi awo. Akwai za ka yi awon shinkafa ko wani abu, ka je ka ce kana so a baka shinkafa mai kyau 'yar awo. Misali akwai Jamila, akwai da sauransu dai. Idan ka ce a baka wannan mai kyan, shi wannan ɗan kasuwan mu zai ɗauko maka mara kyau ya baka, ya dinga rantsuwa da Allah, wallahi tallahi billahi Alhaji wannan mai kyau ne, kuma ka je gida a gwada a dafa a gani. Ka karɓa ka tafi, damuwansa shine ka raba shi da wannan abin. Ka je gida a je a dafa a ga akasin haka ba haka ba. To, ‘yan uwana musulmai, mu sani fa wannan abin da muke yi ba zai kai mu ga ko'ina ba. Yanzu wannan ƙaryar da kai damuwanka a raba ka da kayanka, ka yi rantsuwa tsakaninka da Allah akan cewa mai kyau ne, an raba ka da shi, an tafi. Wannan abin da aka siya aka baka wannan kuɗin ba zai ƙara maka arziki ba. Haka na ba zai cire ka daga ƙangin talauci da kake ciki ba. To ya ilahal alamina ‘yan uwa, ya kamata mu duba rayuwarmu. Mu cire ƙarya a cikin lissafin rayuwarmu, domin ƙarya ba za ta haifar mana da komai ba illa da na sani. Sannan ɓangaren abin da ya shafi auratayyanmu tsakaninmu da mazajenmu.
Wannan tun a farkon neman auren ma yanzu ƙarya ta shigo ta yi kane-kane a cikin lamarin. Inda tun a neman aure yanzu samarinmu sun ɓaci da ƙarya da ƙarairayi a wajen neman aure. Yaro yana so ya nemi aure, yana son 'yar gidan wane, jikar wane. Kai kuma baka da komai, sai ka fito mata da wasu halaye na ƙarya da ƙarairayi. Idan zaka je hira, yau rigar da zaka saka daban, gobe rigar da zaka saka daban, motar da zaka ɗauka ka hau yau daban, jibi motar da zaka ɗauka ka tafi da ita daban. Yanzu lalacewar ma har ya kai ma wai yanzu wai akwai abin da ake bayarwa ofe, akwai abin da ake yi ofe. Za a baka sutura ofe, za a baka mota ofe, duk saboda a lalata mana samarukanmu, a lalata mana matasanmu, domin su dinga zuwa suna yin ƙarya wa abokan neman su. To ya ilahal alamina, a cikin aure fa babu ƙarya a ciki, domin aure shi ibada ne. Dukkan abin da aka ce kuma ibada ne, ba a buƙatan ƙarya a cikinsa. Amma yanzu wannan ofe ɗin da ya shigo ya nemi hanya ta lalata mana matasanmu ne. Domin matasanmu za su je su yi hayar riga, su karɓo riga, su karɓo mota, su karɓo kai har da waya ma, domin su je su yi ƙarya a neman aurensu. Sannan ɓangaren abin da ya shafi mata, za ka ga mace a gidan mijinta, tsakaninta da mijinta, ta hanyar abin da ya shafi cefanen gidanta, za ta zauna ta shera wa mijinta ƙarya, ba don komai ba saboda ɗan abin da za ta samu. Ta ce ai baban wane, ai kaza da kazan nan shine, kuma duk ƙarya take yi. Saboda kawai tana duba ɗan wannan abin da za ta samu. Ko kuma tsakaninki da abokiyar zamanki, za ki je ki samu mai gidanki, ki shirya masa ƙarya da ƙarairayi, ai baban wane, ai wance maman wane, abin da ta yi kaza da kaza da kaza, ba saboda komai ba, saboda ki nemi wajen zama fada a zuciyar mai gidanku. To ya ilahal alamina, ƴan uwa, ina muke so mu jefa kanmu? Ina muke so mu jefa kanmu? Yanzu ƙarya ta zama jinin jikinmu, ta zama ruwan shanmu, ta zama abincinmu. Wani idan bai yi ta ba ma, yakan ji jinin jikinsa kamar baya yawo. Sannan ɓangaren abin da ya shafi social media ɗinmu, shine kullum wannan malamai suke gaya mana cewa, suke mana misali da cewa shi kamar giya ne. Qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u linnas. A cikinsa akwai manafi, akwai kuma akasin haka. Daga cikin manafi na social media, daga cikin manafi na social media shine yanzu an samu ci gaba. Kina daga ɗakinki za ki saka kati a wayarki, ki kira ɗan uwanki da yake can wani duniya, wani gari, ku gaisa, ku yi zumunci. Kin ga? To ƴan uwana, a nan kun ga ai wannan manafi aka samu na social media. Sannan daga cikin manafi na social media shine yanzu akwai ilmomi da ake samu da dama a social media, wanda kana daga zaune a gidanka, a ɗakinka, a kan gadonka, idan ka kunna wayarka za ka samu ilmomi masu amfani a cikin wayarka. Yanzu an samu rangwame, an samu rahusan da ba sai ka tashi ka tafi makaranta ba. Akwai ilmoma da dama da ake samu a social media. To kaga wannan ƴan uwana, wannan kaɗan daga cikin manafi na social media kenan. Sannan isim na ɓangaren social media ɗin, yanzu abin da yake damun al'ummar musulmi shine wani yanzu yana daga ɗakinsa akan gadonsa zai ɗauki wayarsa ya shirya ƙarya da ƙarairayi, ya ce in ya watsa a social media. Misali, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, mun samu labarin rasuwar babban malamin nan malam wane, ya rasu misalin ƙarfe kaza, za a yi jana'izar sa da ƙarfe kaza.
Wanda yanzu wannan ya zama ruwan dare a social media. Kana daga zaune zaka shirya a ɗakinka, akan gadonka, ka watsa a social media. Kun ga daga cikin isim na social media. Sannan daga cikin aspect na social media shi ma, yanzu za a kirawo ka a waya, kana ɗakinka a kwance akan gadonka, za ka ɗauki wayarka ka amsa waya. A wane, kana ina? A wallahi bana gida, ina office, ina wajen aiki. Baya ga kuma kana ɗakinka akan gadonka. To kun ga wannan yana nuna mana cewa wannan su ne akwai abinda shine abinda malamai suke gaya mana cewa shi social media kamar giya ne, yana da nasa amfanin, yana da rashin nasa amfanin. Sannan akwai wani sahabi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ya Rasulallah, ina so zan musulunta, amma akwai abubuwa guda uku wanda ba zan iya daina su ba. Sai Annabinmu sallallahu alaihi wasallama, likitan likitoci, likitan da babu kamar sa, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce masa, wasu abubuwa ne wannan? Sai ya ce da Annabi, na kasance ina yin ƙarya, ina yin zina, ina shan giya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, to amma ina so zan roƙe ka da ka daina ko da ƙwaya ɗaya daga ciki. Sai wannan sahabin sai ya ce da Annabi, ɗaya kacal, ai ɗaya zan daina, ba damuwa. Sai Annabin mu sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, to ka daina ƙarya. Wannan sahabin sai ya mamaki sosai kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ce masa yayi ya daina ƙarya, baya ga kaba'ir, ga zina, ga shan giya, amma ya ce masa ya daina ƙarya. Sai wannan sahabin ya ce wa Annabi, wannan mai sauƙi ne. Bayan wannan sahabin ya tafi, to wannan sahabin idan ya je zai aikata wannan alfasha ɗin, idan ya je gidan giya zai sha giya, sai ya tuna fa ya yi wa Annabinmu alƙawarin cewa ba zai sake ƙarya ba. Kuma idan ya sha wannan giyar zai koma wajen Annabi watan wata rana, kuma Annabi zai tambaye shi ya ce masa, shin wane, kana shan giyan nan ne ko kuwa? Kuma idan ya amsa da Annabi sallallahu alaihi wasallama akan cewa baya yi, kun ga yayi wa Annabinmu sallallahu alaihi wasallama ƙarya. To idan ya tuna alƙawarin da ya ɗauka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya haƙura, sai ya bar wannan shan giyar. Sannan idan ya je inda zai aikata alfashansa, sai ya yi shiri, ya yi komai shi ma, sai ya tuna fa cewa ya ɗauka wa Annabinmu sallallahu alaihi wasallama alƙawarin cewa ba zai sake yin zina ba. Sai ya tuna, to idan ya aikata zinan nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabinmu sallallahu alaihi wasallama zai tambaye shi, kuma zai ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ba. Kuma idan ya yi haka, ya yi wa Annabi ƙarya akan abin da ya alƙawarin da ya ɗauka masa. To ka ji likitan likitoci, Annabinmu sallallahu alaihi wasallama, likitan da babu kamar sa. Wannan sahabin bayan kwana biyu sai ya dawo wajen Annabinmu sallallahu alaihi wasallama yake gaya masa gashi gashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ai dama na yi amfani da wannan ne domin dukkan abin da za ka yi ƙarya ce za ta shigo ciki. To idan na yi amfani da wannan, to insha Allahu za ka warke daga cutar da take damunka. Sai wannan sahabin sai ya ce, lallai ka ji likitan likitoci Maulana Muktari, likitan da babu kamar sa, Annabinmu sallallahu alaihi wasallama. To ƴan uwana, a nan za mu shiga cikin maudu'in mu kai tsaye. Duba da lokaci, insha Allahu za mu shiga cikin maudu'in mu kai tsaye akan aljazru anil kadhibi, wato tsoratarwa akan ƙarya. An Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu anna nabi sallallahu alaihi wasallama qala: alaikum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birri wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa ma yazalu ar-rajulu yasdiqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa wa iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur Wa innal fujur yahdi ila an-nar wa ma yazalu rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba indallahi kadhab. A cikin wannan mashhurin hadisi, Annabinmu sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana cewa na hane ku da yin ƙarya. Annabinmu sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan mashhurin hadisi yake faɗa mana cewa alaikum bisidiki, ina umartar ku da yin gaskiya, domin ita gaskiya tana shiryarwa ne zuwa biyayya ga Allah da kuma ɗa'a zuwa ga Ubangiji. Wa innal birra yahdi ila aljanna, domin ita biyayya wa Ubangiji tana shiryarwa ne zuwa ga samun aljanna. Wa ma yazalu rajulu yasduq, mutum ba zai gushe yana yin gaskiya ba, wa yataharra sidiqa, kuma yana kirdadan wannan gaskiyan, hatta yuktaba indallahi Siddiq, har sai an rubuta shi a wajen Ubangiji a cikin waɗanda suke siddiƙai. Wa iyyakum wal kadhib, na hane ku da yin ƙarya. Annabi mu sallallahu alaihi wasallama fa yake gaya mana, fa innal kadhiba, domin ita ƙarya, yahdi ilal fujur, tana jawo mutum ne zuwa ga aiki na fajirci, aiki na alfahsha. Wa innal fujur yahdi ilan nar, domin shi aiki na fajirci yana jawo mutum ne zuwa ga aikin 'yan wuta. Wa ma yazalu rajulu yakzib, mutum ba zai gushe yana yin ƙarya ba, wa yataharral kadhiba, sannan yana kirdadan wannan ƙaryan, hatta yuktaba indallahi siddiqa, hatta yuktaba indallahi kadhab, har sai an rubuta shi a wajen Ubangiji a cikin waɗanda suke masu ƙarya. To wannan hadisi yana koyar da mu cewa ita gaskiya gaskiya ce, kuma ita wannan gaskiyan tana shiryar da mutum ne zuwa biyayya ga Allah da ɗa'a ga Allah. Biyayya ga Ubangiji da ɗa'a da Ubangiji yana jawo mutum ne zuwa ga samun aljanna. Sannan wannan hadisin yana faɗa mana cewa Annabin mu sallallahu alaihi wasallama a ciki yana faɗa mana cewa na hane ku da yin ƙarya, domin ita ƙarya ba ta da wani sakamako illa ta jawo mutum zuwa ga aikin fajirci, aikin asha, wanda ƙarshen mutum shine wutar jahannama. Wa iyazu billahi, Allah ya sa mu dace. To ƴan uwana, a nan ina so in nuna mana cewa ita fa ƙaryar mutum ba a taɓa cewa gaskiyar mutum ta ƙare ba, sai dai a ce yau ƙaryarsa ta ƙare. Sannan Ibn Mas'ud ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa mana cewa alamomin munafiki guda uku ne. Iza hadasa kazzaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa izan tumina kana. Idan yayi zance sai yayi ƙarya. Me ake nufi da mutum idan yayi zance sai yayi ƙarya? Dukkanin mutumin da ya kasance maganarsa ta yi yawa, zancensa ya yi yawa, to tabbas zai yi ƙarya. Kuma dukkan mutumin da ya kasance maƙaryaci, to zai fito a cikin munafukai. Domin Alƙur'ani yana faɗa mana innal munafiqina fi dharkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Sannan har ila yau Alƙur'ani yana faɗa mana cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yazkuruna Allah illa qalila. Wannan shine abin da yake magana akan idza hadatha kazaba wa iza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawari sai ya saɓa. Ɓangaren alƙawari kuma, abin da ya shafi alƙawari, yanzu mun wayi gari idan za a ɗauke ka aikin gwamnati, za ka zo za a baka appointment letter, kuma za ka yi rubutu, ka rubuta cewa za ka na zuwa office ƙarfe 8. To kaga wannan ai alƙawari ka ɗauka. Amma yanzu mun wayi gari mutum ma ba zai tashi tafiya aiki ba sai.
Sai ya kai ƙarfe 10, 11 sannan zai tafi aiki. Kuma ya ɗaukar wa da kansa alƙawarin cewa zai na zuwa aiki ƙarfe kaza, zai tashi ƙarfe kaza, kuma a sati zai na zuwa aiki sau 5. To yanzu ƙalilan ne ma, ƙalilan nadiran za a samu wanda za su je aiki sau 5 a sati. Wallahi nadir. An samu a samu wanda zai je aiki sau 3 a sati. Wannan ya kai ƙololuwa matuƙa wajen tsoron Allah kenan. Sannan har ila yau ɓangaren shi ma alƙawarin, za ka ga mutum ya ɗauki, ya a sa misali mutum ya karɓi loan a hannun wani, zai ce masa ai zai biya shi zuwa lokaci kaza, a yi rubutu a ajiye a rubuce da komai, zai biya shi ranar kaza ga watan kaza. Kaga ya ɗaukar wa kansa alƙawari. Kuma baya ga ya san ba zai samu wannan abin a wannan lokacin date ɗin da ya sa ma kansa wanda har ya rubutu a kansa ba, ya ɗaukar wa kansa wannan alƙawarin. Wannan lokacin idan ya zo kuma sai ya zo ya nuna wa mutumin cewa ai bai samu ba ne, kuma shi dama ya san ba zuwa ai wannan lokacin ba zai iya biyan wannan abin ba. Kaga ya saɓa wa kansa alƙawari tunda shi ya sani akan kansa. Kuma Alƙur'ani yana faɗa mana cewa wa aufu bil ahad innal ahda kana mas'ula. Mu cika alƙawari domin alƙawari kaya ne. Sannan ɓangaren wa izan tumina kana, idan aka amince masa sai ya ha'inci. Ɓangaren abin da ya shafi ha'inci a nan shine mutum za a ɗauke ka misali a gwamnati a baka wani muƙami. To dukkan wanda aka ɗauke shi aka bashi muƙami an yarda da shi ne, kuma ba wai an bashi wannan abin ba ne a kan karan kansa, a'a, an bashi ne domin shi an wakilta shi wa al'umma ne ya yi wa al'umma hidima. Amma sai ya ci amana, amma sai ya ci amanar mutane da wanda suka ɗauki wannan abin suka bashi, sai ya zauna ya gina kansa da ƴan uwansa. Baya ga an bashi wannan abin ne ga al'umma baki ɗaya. To saboda haka ƴan uwana mu kiyaye. Sannan ɓangaren shi ma cin amana, misali rasuwa aka yi a gidanku, misali ɗan uwanka zai rasu, sai ya bar ‘ya'yansa da matarsa da dukiyarsa. To wannan ‘ya'yansa za a ɗauke su a baka kai ɗan uwan mamacin, a baka da su da dukiyarsu baki ɗaya. An yadda da kai, an ɗauki ‘ya'yan ɗan uwanka da ya rasu an baka da dukiyarsu akan ka kula da su, amma baka ɗauki wannan amanar ba, sai ka ci amanar su da dukiyar da aka ba su. Inda mai Ahlari yake faɗa mana wa aklu amwalil yatimi bighairi tibi nafsi, da cin dukiyar marayu ba tare da daɗin rai ba. Ka sani shi ma wannan duk cikin cin amana ne. Kuma dukkan wanda yake cin amanar, kuma dukkan wanda yake cin dukiyar marayu ba tare da daɗin rai bai sani kamar wuta yake ci a cikinsa. Saboda haka wannan hadisi wanda ya ƙunshi alamomin munafiki guda uku yana mana tahzir ne, tahzir akan abin da ya shafi tsoratarwa akan ƙarya, cika alƙawari da kuma riƙon amana. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya akan haka a cikin littafinsa mai girma akan gaskiya. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi ila qawlihi ta'ala. An rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, annabinmu sallallahu alaihi wasallama yana cewa idmanu li sitta min anfusikum, ku lamunce min abubuwa guda shida daga gare ku, admana lakumul janna, Sai in lamunce muku aljanna. Wannan abubuwan guda shida su ne yanzu za mu faɗe su. Isdaqu idza haddastum, ku yi gaskiya idan za ku yi zance. Wa aufu idza wa'adtum, sannan ku cika alƙawari idan kun ɗauka. Wa addu idan tanimtum, ku riƙe amana idan kun ɗauka. Wahfazu furujakum, sannan ku kiyaye farjinku. Wa guddu absarakum, ku rintsa ganinku. Wa kuffu aydiyakum, ku kiyaye hannayenku. قال الفقيه: قد جمع النبي صلى الله عليه وسلم جميع الخيرات في هذه الأشياء الستة. Wani malami daga cikin malamai masu hikima ya faɗa mana cewa haƙiƙa Annabi mu sallallahu alaihi wasallama ya tattara dukkanin alkhairai a cikin wa'annan abubuwa guda shida. Awwaluha qala, na farko qala: isdaqu idza haddastum, idan za ku yi magana to ku yi gaskiya. Inda Alƙur'ani yake faɗa mana cewa ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Sannan faqad dakala fihi kalimatu tauhid wa ghayriha. Haƙiƙa dukkan maganar da za ku yi ta ta zamanto gaskiya, wannan to kalmar tauhidi ta shiga cikinta. Ya'ani iza shahida Allah ilaha illallah yakunu qawluhu sadiqan, dukkan wanda ya shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, to yakunu qawluhu sadiqan min nafsihi, zancensa yana da kyau, maganar da zai yi a kan kansa ta kasance gaskiya ce. Wa yakunu sadiqan fi hadisihi ma'an nas, sannan gaskiyar maganarsa ko hirarsa ko zancensa ya kasance gaskiya ne tsakaninsa da mutane. Ya'ani dukkan abin da zai faɗa wa mutane ya kasance wannan shi ma gaskiya ne. Saboda me? Saboda ya yarda da kalmar la ilaha illallahu. Wa qawluhu, a cikin faɗinsa kuma, wa aufu idza wa'adtum, ku cika alƙawarin da kuka ɗauka. Ya'ani alwa'du alladhi bainahu wa bainallahi ta'ala, alƙawarin da yake tsakaninka da tsakanin Ubangijinka. Alƙawarin da yake tsakaninka da tsakanin Ubangijinka, wal wa'du alladhi bainahu wa bainan nas, sannan alƙawarin da yake tsakaninka da mutane wanda kake rayuwa da su. Fa ammal ahdi alladhi bainahu wa bainallahi ta'ala, wannan alƙawarin da yake tsakaninka da Ubangijinka, fa ay yasbuta ala imanihi, fa ay yasbuta ala imanihi illa al-maut, shine mutum ya tabbata akan imaninsa har izuwa mutuwarsa, har izuwa mutuwarsa. Wa ammal ladhi bainahu wa bainan nas, sannan abin da yake tsakaninka da mutane, fa huwa ay yafiya bi jami'i ma wa'adtahu, shine mutum ya cika dukkan alƙawuran da ya ɗauka wa mutane. Wa qawluhu wa'addu izamtanimtum, sannan ku cika, ku riƙe amana idan kun ɗauka. Fal amanatu ala wajhaini, ita ma amana ta tana da fuskoki guda biyu. Ahaduhuma, na farko, bainahu wa bainallahi ta'ala, tsakaninka da Ubangijinka. Wal akhar bainahu wa bainan nas, sannan na biyu tsakaninka da mutane. Fa ammal ladhi bainahu wa bainallahi ta'ala, wannan da yake wannan amana da ka ɗauka tsakaninka da Ubangijinka, fahiyal fara'id, fahiyal fara'id, ita ne alfara'id namu, wato ita ne sallah, azumi, zakka, hajji da sauransu. Wa ammal amanatil wa ammal wa hiya amanatullahi indahu, ita ce amanar Ubangiji a wajenmu wanda muka ɗauka. Fa wajaba alaihi ay yajibu alaihi ay yafiya bi amanatihi, ya wajaba a gare shi da ya cika wannan amanar da ya ɗauka, da ya cika wannan amanar da ya ɗauka. Wa ƙauluhu, a cikin faɗinsa, wa hafazu furujakum, ku kiyaye farjinku. Fal hibzu ala wajhaini, shi kiyayewa ta farji yana ya zo ne a waje guda, yana ma'ana ne guda biyu. Ahaduhuma ay yahfaza farjuhu alal haram, mutum ya kiyaye farjinsa daga haram. Wasani ay yahfazu farjuhu hatta la yaqa basru ahadun alaihi. Sannan na biyu, ya kiyaye farjinsa har sai abin da ya zama masa na ya kiyaye farjinsa har sai abin da ya zama masa na halal a gare shi. Wa qawluhu wa ghuddu absarukum, ku rintsa ganinku, ku rintsa ganinku, ya'ani guddu absarakum an auratin nas, ku rintsa ganinku daga al'auran matattakin da ba naku ba. Wa anin nazari ila mahasinil mar'a, ai almar'atu allati la yahillu laha an-nazru ilaiha, matar da bai halatta kaga al'aurarta ba. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana, wala tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zaharatal hayatid dunya linaftinahum fi surati Taha. Sannan an rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin da yake magana akan cewa ita ƙarya ba tana halatta ne a gurare guda uku. Alkazibu la yaslihu illa fi salasatin, ƙarya tana halatta a gurare ne guda uku kacal, a gurare guda uku. Al-awwal fil hardi li'anna al-hard khid'atun, a wajen yaƙi. Na farko, ta halatta a wajen yaƙi domin cewa shi wajen yaƙi dabara ake yi. To a cikin wannan dabarar da za a yi domin a cimma nasara, a samu abin da ake so, to za a iya yin ƙarya. Shine za a iya yin dabara a yi ƙarya domin a samu nasara, domin a samu natija akan abin da aka sa a gaba. Wa rajul yaslihu baina isnaini, sannan mutumin da yake yin sulhu tsakanin mutane guda biyu, wato wanda suke abokan gaba, wanda suke sun kasance suna yin gaba a tsakaninsu, to ƙarya ta halatta a nan suma, ƙarya ta halatta a wannan gurin. Wa rajulu yaslihu bainahu wa baina imra'atu, sannan namiji da yake sulhu tsakaninsa da matarsa, shi ma a nan ƙarya ta halatta masa, domin Alƙur'ani ma a nan yana faɗa mana cewa wasulhu khair, ku yi sulhu a tsakaninku shine yafi alkhairi. Sannan an rawaito daga wani daga wasu daga cikin tabi'ai sun rawaito cewa annahu qal, suka ce, i'lam anna sidqa, ku sani ita gaskiya fa zainul awliya, ita kwalliya ce, ado ce ta waliyai. Wa annal kadhiba, domin ita kuma ƙarya, alamatul ashqiya, alama ce ta fajirai shaƙiyai, kama bayyana Allahu ta'ala fi kitabihi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin littafinsa mai girma. Haza yawma yunfa'u sadiqina sidquhum ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin wallazi ja'a bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun lahum ma yasha'una inda rabbihim. ‘Yan uwana, a nan ya kamata mu duba cewa dukkan wannan abin yana ƙarƙashin ikhlasi ne, domin babban abin shine ikhlasi ya zama shine alƙalinka, ya zama shine alƙalinka. Idan dukkan abin da ka tsarkake niyyarka a zuciyarka ya zama ikhlasi ya zama shine alƙalinka, to ƙarya ba za ta samu tasiri ta samu gurbin zama a wajen ba. Domin ma kana lillahi dama wattasal, Wa ma kana li ghairi llahi in qata'a wal fasl. Dukkan abin da zaka yi shi dan Allah, wannan abin zai zama tabbatacce ne. Dukkan abin da ba za a yi shi dan Allah ba, to wannan abin yana yankewa kuma zai lalace, zai yanke, zai lalace. To saboda haka ƴan uwana, a nan muka kawo ƙarshen wannan karatu namu, wannan ɗan taƙaitaccen faɗakarwa tamu, a nan muka kawo ƙarshen ta. Abinda muka faɗa daidai, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba mu lada, ya saka mana kuma a mizani. Wanda muka yi kuskure a ciki, Allah Subhanahu wata'ala ya yafe mana. Wa akhiran aqul assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, wa billahi tawfiq.